Mace ta same ni a ofis ta ce, "Malam, zuwa na yi za mu rabu da mijina."
To.
Na ce, "Ai mu nan ba ma raba aure, haɗawa muke yi, kuma ana rigima gyara muke."
Haɗawa muke.
Ta ce, "To wannan ba zai gyaru ba."
Eh. La ilaha illallah.
Na ce, "Saboda me?" Ta ce, "Kawai ba zai gyaru ba malam. Kawai abin da na zo ka zama shaida, idan mutumin nan bai rabu da ni ba." ‘Ya'yansu ko tara ne ina jin, ko takwas ko tara, kuma har samari sun zama samari ‘yan mata.
La ilaha illallah.
Na ce, "To ai yanzu kun riga kun zauna, yanzu ke in kika rabu da mijinki, da me yasa to kika zauna?" Ta ce babanta. Babanta tana ƙaunar babanta saboda yana ƙaunarta sosai. Kuma babanta ya ba da ita, don haka ta yi haƙuri ta zauna saboda mutunta babanta. Amma tun farko ita ba ta so. To yanzu Allah ya wa mahaifin rasuwa, yau kwanansa 50 da rasuwa, shi take ga ta samu ‘yanci.
La ilaha illallah.
Ta ce na yi baƙin cikin rasuwar babana kuma na yi murnar rasuwarsa.
Saboda zan fita daga wannan ƙangi.
Eh, ta ce baƙin cikin da na shine na rabu da wanda ya fi sona a duniya, shine mahaifina. Sannan na biyu, na kuma yi murnar cewa yanzu na samu ‘yancin da zan rabu da mijin nan. Na ce, "To yanzu kun zauna shekaru, yanzu kin kusa 50. Kin ce kina 13 aka ba da ke, yanzu gashi kun yi 27, in an haɗa nawa?
Gaskiya. Ya 40.
Kin gani? Shekarun da yawa.
Mm.
Saboda haka kin yi 40 da wani abu. Ya kamata ki haƙuri." Ta ce ai ta samu. Na ce, "To in baki samu miji ba?" Ta ce ba ruwanta, ita ba magana, ita kawai ta samu yanci.
Ita dai kawai ta fita. Eh.
Wannan abin da ta riƙe a zuciyarta har tsawon wannan shekarun take son ta cire. Na ce, "Baya baki ci?" Ta ce ai malam, ba abin da zan soke shi da shi, kawai sai bana son sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sa aka kira bawan Allah nan, na tambaye shi, "To kai ka ji abin da wannan mata ta faɗa?" Ya ce, "Ai malam, duk wannan shekarun da muka yi na sani.
Kai?
Ba abin da bata yi min ba dan in sake ta naki. Ta zage ni, ta zagi babata, ta zagi babana.
Eh.
Duk abin da ka san mace za ta yi maka ta ɓata maka rai, wannan baiwa Allah ta mun.
Na'am. Eh.
Amma na ƙi in sake ta."
Na'am.
Yace, "Ka san dalili malam?" Yace, "Babanta ne ya min abin da ba zan manta da shi ba."
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na'am.
Yace ya min abin da ba zan manta da shi ba. Saboda yadda ya bani yarinyar, ba ita na nema ba.
Eh.
‘Yan maƙocinsa ce. Sai na tura dangina da ‘yan uwana su je su nema min aure.
Na'am.
Da suka je, shi wannan sai ce wai ba a sanan masa za a zo ba. Da haka sai ya ƙi fitowa ya ma kalle su ma, sun zo daga nesa, a ba su masauki, a ba su ruwa, ba a ba su ba.
Eh, wanda suka je
Sai shi wannan makocin ya fito, sai ya ga baki, ya ce, "Ah, me ya faru?" Suka ce mun zo neman aure ne gida wanda kuma bai ma fito ba kuma ba.
neman aure.
Sai ce, "Ka amma dai ku shigo nan." To sai suka shiga gidansa, ya kawo musu abinci, ya kawo musu, ya kawo musu, ya kawo musu. Suka yi godiya. Suka ce, "To kaji kaji abin da ya kawo mu, dama akwai ɗanmu da ya saya yana so, muka zo mu magana. To kuma ga abin da ya mana wulakanci, mu ji daɗi ba." Ya ce, "Amma dai ba komai dai." Ya ce, "Ni ina da ƴaƴan, ɗanku yana so kawai ni na bashi." Ta bai ganta ba. Ya ce, "To ai dai yana so shi kenan." Ai ta ma bata gan shi ba. Suka ce, "To mu ma mun karɓa." Ya ce shi ma ya bayar.
La ilaha illallah.
Kawai suna zuwa suka ce masa, "To fa magana ta canza. Inda ka tura mu kaji an mana wulakanci, amma akwai inda aka karrama mu har an ba mu yarinya kuma mun karɓa."
Eh.
Yace, "To ni kuma tunda kuka karɓa, ni ma na karɓa."
To ni ma na karɓa.
Ita ma yarinya ta ce tunda babanta ya bayar ta yadda. Ta ce ta yadda da duk hukuncin da babanta ya yi. Shi ma ce ya yadda da duk hukuncin da iyayensa ya yi. Da haka ba wanda ya ga wani balle a yi maganan ko ana so.
La ilaha.
Kawai shi kenan aka zo aka ɗaura aure sannan suka zauna. To ita a wannan abin dama ba so take ba. Kawai baban ta ga darajarsa da kimarsa ta zauna. Na ce, "To yanzu kin ga biki saba babanki yana da rai ba, amma za ki saba masa bayan ya mutu.
Son mishi bayan. Na'am.
Ai kamata ki ci gaba da biyayya na har ƙarshen rayuwarki, Allah ya baki lada.
Eh.
Duk wani abu da zaki sha na wahala kin sha, duk wani abu da zaki sha na daɗi kin sha.
Me ya rage yanzu? Eh, ƙwarai da gaske.
Ba wani miji da zai aure ki yanzu ku ƙara yin waɗannan shekarun." Ta ce ita sam.
A'a. To fa.
Wallahi to shi ma duk ya min bayani, ya ce ta zage ni ta, to ka ji dalilin da ya sa na ki sakinta a duk tsawon lokacin nan, ni ma haƙuri ne ta yi.
Saboda halaccin da babanta ya yi nan.
Eh.
Eh.
Yace kuma duk ƴaƴan nan da kaga mun samu fa, in za mu yi mu'amala aure fa da kokawa ake yi. Duk ƴaƴan nan da kaga an samu.
A tara.
Eh, duk a waɗannan shekarun da aka yi 27, duk ƴaƴan da aka haifa da kokawa ake mu'amala aure.
La ilaha.
Haƙuri ya ta yi. Ta ce, "To wai kai baka da zuciya, kai ba namiji ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na zage ka, na zage ka, na ta ce in fa ka fita addu'a nake ma Allah ya sa ka ka dawo da rai. Kai ni ban taɓa ganin ƙiyayya irin wannan ba.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga nan na ƙara fahimtar wannan hadisin cewa ka ai auren da ba so.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
A kuma yi wa mace lalle bayani ta tabbatar tana so, ta gamsu.
Eh, ta gamsu.
Shi ma ya tabbatar ya gamsu, saboda so baya gyaruwa.
Shekara 27 da zai gyaru?
Da zai gyaru, komai zai iya. In ta ko tana son ka, duk wahalar da za ta sha za ta jure.
Kwarai da gaske.
In ko ba ta son ka, duk alherin da za ka mata ba za ta ji daɗin sa ba.